Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka ga yana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son budurwar nan taka kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Ko kuma a'a, kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, tana son ka, kana son ta. Sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kan wancan da ke neman rabuwa da kai. To in har kana so ta rabu da wancan ɗin ta dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan babban sirrin mallakar budurwa ne, babban laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da izinin Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To ana yin wannan sirrin ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Ana yin sa ne kullum bayan sallan farilla. Kuma ana fara shi ne daga sallar asubahi. Yauwa, dukkan namiji saurayi idan za ka yi shi, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, to daga kuma asuba ake fara. Idan ka zo masallaci an yi sallar asuba da kai cikin jam'i. Bayan an idar da sallah, To za ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin Annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu, wa shaddadna mulkahu wa atainahu." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To haka za ka yi shi. Ana yin sa ne 1111 dukkan bayan sallan farilla, da asuba 1111, da azahar 1111, da la'asar 1111, da magariba 1111, da isha 1111. Ma'ana dai dukkan bayan sallah ake yin wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu 1111. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo kaji mata farare guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin in har ka yi shi yadda muka faɗa maka, to za ka ga yadda budurwarka za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna, za ka ga yadda za ka janyo hankalinta kanka in sha Allahu. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.